وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai ikon kowa da komai, mai kaddara abin da ya so, wanda bisa ganin damarsa da hikimarsa ya haɗa mu a cikin wannan katafariyar makaranta Adda'awatu wal Irshad a wannan anguwa ta Site Dipte a wannan gari na Yamai a wannan ƙasa tamu ta Niger. Kuma a wannan rana ta Litinin wanda yake 6 ga watan Rabi'u Thani shekara 1447 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yayi daidai 28 ga wata na 9 2025 meladiya. Abin da ya haɗa mu don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka Riyadus Salihin, littafin da muke gabatarwa a kowace rana irin ta yau a daidai kuma wannan lokaci. Sakamakon canzawa wuri wanda alhamdulillahi muna ma Allah madaukakin sarki godiya da kuma gyare-gyare da aka shiga ya ɗauka mana lokaci. Abinda dai ya sauƙaƙa na karatu insha Allah za mu ci gaba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu da faɗin abin da ke shine daidai kuma ya ba mu iko da aiki da abin da muke faɗa. Wanda wannan shine darasinmu na 156 daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka. Kuma ‘yan uwa in ba su manta ba, muna karatu ne cikin babun raja'i, babi da ke magana kan sa rai da rahamar Allah madaukin sarki da rahamar Ubangiji. ‘Yan uwa idan ba su manta ba, mun dasa aya ne ƙarƙashin hadisi na Abu Najih Amru ibn Abasata radiyallahu anhu. Mun kai tsakiyar hadisi ko kusan ƙarshen wannan hadisi, lokaci ya mana muka sha burki ba mu samu muka kammala wannan hadisi ba, wanda insha Allahu biiznillahi ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya a ƙarƙashin wannan hadisi mai albarka da malam ya jero muna bayanai daban-daban da kuma wasu fada'il da suke cikin ƙarƙashin wannan hadisi. Allah ka ba mu iko fahimta da kuma ƙoƙari wajen aikata abun aikatawa a cikin wannan hadisi da malam ya kama cikin wannan babi. ‘Yan uwa, Abu Najih shine Amr ibn Abasata yana ta kan ba mu labari abin da ya faru a jahiliya, abin da suka kasance suna bautawa na gumaka, da kowa shi bauta ma abin da hankalin shi da hikimarsa ta ba shi damar ya bauta ma. Kowa na ganin abin da yake buƙatar bauta ma shi yake bauta ma, sakamakon ana cikin zama ne na jahiliya. Yake ba mu labarin cewa sai ya ji labarin wani mutum da ya bayyana da cewa shi annabin Allah ne, kuma ya yi taka tsantsa da bautar abin da yake bauta ma, wanda shi ya bayi zuwa ga kamo hanya domin ya zo ya iska wannan mutumin shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a garin Makka. Da ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wane ne shi, da me ya zo. Annabi duk ya bashi labarin abin da Annabi ya bashi labari na cewa shi annabin Allah ne, Allah ya turo shi zuwa ga al'umma Allah ya turo shi domin a bar bautar gumaka a bauta ma Allah shi kadai. Wanda bayani ya gabata, wanda ya nemi Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa yana so ya kasance tare da Annabi. Annabi da ya dibi abun dubawa gare shi sai ke cewa shi ba zai iya kasance tare da su ba a cikin wannan hali, saboda ana cikin hali ne na jarabawa, ana cikin hali ne na damuwa, ana cikin hali ne na tashin hankali. Bal a wannan lokaci ba su wuce mutum ƙwara biyu zuwa uku zuwa huɗu waɗanda suka musulunta a wannan lokaci. Musulunci na cikin halin ƙaƙanikayi. Waɗanda suka musulunta a wannan lokaci suna cikin halin jarabawa da halin tashin hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kai ba za ka iya kasance tare da mu ba. Wannan shi ya bayi ga cewa Abu Najih ya koma gida, amma tare da haka yana bibitar labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shine yake cewa faja'altu atakhabbaru al-akhbar. An ga wurin ko? Faja'altu atakhabbaru al-akhbar. Bayan Annabi ya ce ka koma gida, yake cewa da na koma sai ni kasance ina bibitar labarin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa as'alu an-nasa hina qadima al-Madina, na kasance ina tambayar mutane yayin da suka je Madina, hatta qadima nafarun min ahli al-Madina, har sai da na haɗu da wasu tawaga, na haɗu da wasu tawaga da suka huto daga Madina, mutanen Madina. Yake cewa wa kuntu fi ahli, ni kuma ina cikin iyalaina, ina cikin mutanena. Ya kasance yana tambayar waɗannan mutanen. Yanzu lokacin da ya samu mutanen Madina, yake cewa faqultu, sai na ce ma fa'ala hadha ar-rajulu alladhi qadima al-Madina. Yana tambayar waɗannan mutane da suka huto daga Madina, yake cewa menene labarin wannan mutunan da ya je garin Madina? Yana nufin wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, sai su waɗannan mutanen waɗanda suke mutanen Madina ko waɗanda suka fito daga Madina, faqalu, sai suka ce masa annasu ilaihi sira'un. Suke cewa ai mutane suna gaugawa, suna cincirundo wajen shiga musulunci wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qad arada qaumuhu qatlahu, alhali mutanansa sun yi yunkurin kashe shi. Suna faɗa ma Abu Najih da cewa mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen Makka kenan, sun yi yunkurin kashe Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma yau gashi ya koma Madina, mutane na cincirundo shiga addini, mutane na cincirundo zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma sai yake cewa wa qad arada qaumuhu qatlahu falam yastati'u zalika. Mutanen shi sun yunkurin kashe shi, sai dai ba su samu ikon yin hakan ba, ba su samu ikon kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Abu Najih yake cewa faqadimtul Madina, kurum sai na kama hanya zuwa Madina, sai gani cikin garin Madina. Fadakhaltu alaihi, sai na shiga inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Faqultu ya Rasulullah, sai ni ce ya ma'aikin Allah, ata'rifuni, ya ma'aikin Allah, ka gane ni? Ka gane ni? Yana so Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san da cewa Annabi ya gane shi ko bai gane shi ba. Qala, sai Annabi ke ce mishi na'am, na gane ka. Anta alladhi laqitani bi Makka, ai kai ne ka hadu da ni a cikin garin Makka ko? Kai ne ka je wuri na kaza da kaza da kaza. Annabi dai ya tabbatar masa da cewa lalle ya gane shi, bai mance shi ba. Fa qala, sai Abu Naji yake cewa fa qultu, sai na ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, akhbirni amma allamaka Allah wa ajhaltu wa ajhalhu. Yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bani labarin abin da Allah ya sanar da kai, ka bani labarin abin da Allah ya sanar da kai na wannan addini, ni kuma na jahilce sa. Shine ma'anar wa ajahalhu, na jahilce wannan abun, yana so a sanar da shi addini. Akhbirni anis sala, ya ma'aikin Allah, ka bani labari dangane da sallah, ka bani labarin sallah. Qala, in ba kuma ta ba wannan duka mun yi shi cikin karatunmu da muka yi na ƙarshe. Yake cewa akhbirni anis sala, ka bani labarin sallah. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Yake cewa salli salata subhi, ka sallaci sallar asuba, sun maqsur anis salati, sai ka bar sallah, sai ka jinkirta sallah in ka ƙara sallar asuba. Babu wata sallah da ake yi in an yi sallar asuba. Sun maqsur anis salati, sai ka bar ka tsaye da sallah hatta tartafi ash-shams, har sai rana ta dago, har sai rana ta dago. Sai ce qida rumhin, kamar ta dago kamar sandar mashi ko tsinin mashi, lokacin nan ne zaka ci gaba da yin sallah. Kenan lokacin da mutum yayi sallar asuba babu wata sallah da ake yi sai waɗanda suke salatul asbab ko zawatul asbab, salloli waɗanda suke na sababi. Mun yi bayani kansu satin da ya gabata. Su ne kamar sallah ta janaza, kamar sallah ta mutumin da ya shigo cikin masallaci, kamar sallah wadda take mutumin da bai yi sallah ba har rana ta hutu, bai yi sallah ta asuba ba, kaga wannan lokaci zai tashi shirama sallarsa. Amma in dai ba da wannan dalilan ba, sallolin da ba su da wani sababi, to ba a yin sallah bayan a ƙara sallar asuba. To shine annabi yake ce mishi kayi sallar asuba, bayan haka sai ka jinkirta ka tsaye da yin sallah, sun maqsur anis salati, sai ka bar yin sallah. Fa innahu, saboda a wannan lokaci, fa innaha tatlu'u hina tatlu'u baina qarnai shaytan, a wannan lokaci rana tana ɗagowa ne a tsakankanin ƙafan shaiɗan guda biyu, tana hitowa tsakanin ƙahonni shaiɗan. Kuma fa inna salata, na tsallake ko ina ne? Fa innaha tatlu'u hina tatlu'u baina qarnai shaytan, sai ke cewa hina idhin yasjudu lahal kuffaru, a wannan lokaci kuma kafirai suke ma rana sujada. Da haka kamanceceniyar sujadar ku da za ku yi tare da kafirai, wannan yayi kamanceceniyar ibada tare da su. Da haka ku sai ku bari yin sallah, tunda wannan lokaci kafirai suke yin ibadodinsu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ba a yin sallah ta nafila a wannan lokaci, saboda dalilin da yasa kafirai suna yin sallah a wannan lokaci. Summa salli, yanzu in ranar ta huto ta ɗago sama kenan, summa salli, sai ka ci gaba da yin sallah. Fa inna salata mashhudatun, a wannan lokacin sallah a bar shaida ce, mahduratun kuma a bar halarta ce, ma'ana mala'iku na halartowa a wannan lokaci kuma suna ba da shaida ga masu yin sallah. Hatta yastaqilla dhillu birrumhi, sai ka ci gaba da yin sallah har sai lokacin da inuwa ta yi daidai da mashi. Inuwa ta yi daidai da mashi, ma'ana lokacin da una ta daidaice da mutum, ma'ana lokacin da rana ta kai tsakiya, sai ka bari yin sallah. Sun maqsur an salati, a wannan lokaci sai ka bar sallah. Da rana ta kai tsakiya tsakiya tsal, to babu yin sallah, sai mutum ya bar yin sallah ta nafila. Fa innahu hina idhin tusjaru jahannamu, a wannan lokaci kuma lokacin da ake hura wutar jahannama ne. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa in rana ta yi tsakiya sai a bar yin sallah, ba a yin sallah ta nafila yayin da rana ta yi tsakiya. Annabi ce sai a bar yin sallah wannan wuri, saboda a wannan lokaci ana hura, ma'ana ana hura wutar jahannama. Fa idza aqbala al-fai'u, idan yayin da una ta karkato, una ta taho, ma'ana rana ta hita daga tsakiya ta karkata, lokacin una in mutum ya dibi una shi zai ganin unarsa tana zuwa ta yi gabas, lokacin rana za ta yin yamma. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa fa salli, a wannan lokaci sai ka ci gaba da yin sallah, kenan lokacin sallar azhar. Fa inna salata, a wannan lokaci sallah mashhudatun, sallah abar ba da shaida ce, mahduratun kuma abar halarta ce a yi ta, mala'iku suna halartuwa a wannan lokaci. Hatta tusalli al'asr, har sai ka sallaci sallar la'asar. Kenan ya aka yi sallar azhar an buɗe ma kowa a wannan lokaci, ana yin sallah ta nafila, ana yin sallah ta farilla, har sai yayin da sallar la'asar ta kama. Tsakanin sallar azhar zuwa sallar la'asar babu inda ake tsaye da sallah a wannan lokaci, har zuwa lokacin da rana za ta waduwa.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa a wannan lokaci sai ka ci gaba da yin sallah hatta taghriba shamsu, har sai lokacin da rana ta wadi. Mun tsallake ko? Sun maqsur anis salati, yayin da kai sallar la'asar sai ka tsaida yin sallah hatta taghriba shamsu, har sai rana ta wadi. Fa innaha taghrubu baina qarnay shaytan. A wannan lokaci ita ma sallah rana tana faɗuwa ne tsakankanin ƙahonnin shedan guda biyu. Kenan wannan hadisi shi nuna mana shedan yana da ƙaho guda biyu. In rana za ta hitowa, tana hitowa ne tsakankanin ƙahonnin shedan guda biyu. Haka in za ta faɗuwa ma, tana faɗuwa ne tsakankanin ƙahonnin shedan guda biyu. Su ma a wannan lokaci kafirai suna yin sujada ga rana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kada ibadar ku ta yi kamanceceniya da ibadar kafirai. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa sai ku bar yin sallah, sai ku tsaya da yin sallah hatta taghriba shamsu, har sai rana ta faɗi. Fa innaha taghrubu baina qarnay shaytan, saboda wannan lokaci rana tana faɗuwa ne tsakankanin kafannin shaydan guda biyu. Wa hina idhin yasjudu lahal kuffaru, a wannan lokaci kafirai kuma suna mata sujada. Kenan ku sai ku bar sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi ya faɗa musu lokutan da ake buƙatar mutum yayi sallah kuma da lokutan da ba a so mutum yayi sallah. Kenan nan mun samu lokacin sallar asuba. Bayan an yi sallar asuba ba a yin sallah ta nafila, sai sallar da muka ce zawatul asbab, sallar da take da dalili. Mutumin da bai samu raka'atayil fajr ba ya zo masallaci ya iska an yi sallar asuba, in an ƙara sallar asuba mutum zai iya tashi ya kawo waɗannan raka'a guda biyu da bai samu ba na raka'atayn alfajr, ya halatta. Saboda an samu hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani sahabi ya tashi bayan an ƙara sallar asuba ya yi sallah raka'a guda biyu. Sai Annabi ya tambaye sa yake cewa wace sallah kake yi? Sai yake cewa raka'atayn alfajr ce yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mishi inkari ba. Malumai sai suke cewa sunna ce, in baka samu sallar asuba, baka samu raka'atayn alfajr ba bayan an ƙara asuba, kana iya tashi ka kawo. Haka kuma mutumin da ya shigo masallaci bayan sallar asuba, in zai zauna a cikin masallaci, ya halatta ko da lokacin da aka hana yin sallah ne mutum yayi tahiyatul masjid. Kenan duk wata sallah wadda take da wani dalilin yin ta, to ya halatta mutum yayi ta ko da bayan sallar asuba ne.
Idan mutum wannan bai samu sallah asuba ba, akwai sauran lokaci ya zo wannan raka'atul fajr ba ko kuma wannan sallah asuba?
In dai mutum shi kadai ne, mutum ya fara yin sallar asuba saboda ita ce wajibi kansa. Sallar asuba mutum zai fara gabatarwa, in ya kare ta san shi kawo raka'atayn alfajr, saboda ba a kaddamar da sallah wadda take nafila ba a gabatar da farilla ba. Kenan inda tare da liman ne ana jiran liman, to wannan mutum zai iya yin raka'atayn alfajr yinsa. Amma in har an sallaci sallar asuba, to mutum ya fara gabatar da asuba, in ya so daga baya sai shi kawo. Kenan duk wata sallah da take da wani sababi, to ana iya ayita ko da lokacin da aka hana sallar nafila ne, bayan hitowar rana. Haka bayan da rana ta kai tsakiya an hana yin sallah. Haka bayan lokacin da rana za ta faɗuwa an hana yin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ya sanar da shi sallah. Faqala, sai Abu Najih yake cewa, ya nabi Allah, ya ma'aikin Allah, fal wudu'u haddithni anhu, ya ma'aikin Allah, ka bani labari dangane da arwallah, ka bani labari dangane da arwallah. Tunda an sanar da shi sallah, sai yake cewa fal wudu'u, yanzu arwallah, haddithni anhu, ina son in samu ilimi kanta. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ma minkum rajulun yuqarribu wudu'ahu, babu wani ɗai daga cikinku wanda zai kusanto da abun arwallarsa, fayatmadmadu, ya kurkura bakinsa, wa yastanshiqu, ya kurkure, wa yastanshiqu, ya shaƙa ruwa, wa yantathiru, kuma ya hace ruwan da ya shaƙa, illa kharrat khataya wajhihi, face sai an shafe masa kurakuran fuskarsa, wa fihi, da kurakuran da suke cikin bakinsa, Wa hayashimihi, da kuma kurakuran da suke cikin ƙofofin hancinsa. Idan mutum ya kurkura baki, idan mutum ya shaƙa ruwa, idan mutum ya hayace ruwan da ke cikin hancinsa, face sai sun zamanto kafara ne ta kowace gaba da mutum ya wanke cikin arwallarsa. Summa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa sannan idza ghasala wajhahu kama amarahu Allah. Haka idan mutum ya wanke fuskarsa kamar yadda Allah ya umarce sa. Kaji lafazin, idan mutum ya wanke huskarsa sai aka ce mi? Kama amarahu Allah, kamar yadda Allah ya umarce shi. A wannan wuri za mu ga wata magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Menene ake nufin kama amarahu Allah, kamar yadda Allah ya umarce shi? Wa zai faɗa mana wannan kalma mi take nufi? Nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutunan da thumma yaghsilu, summa idza ghasala wajhahu, idan mutun ya huske huskarsa kama amarahu Allah, kamar yadda Allah ya umarce shi. Me ake nufi ana? Jamil, jamil jiddan. Yayi arwallarsa ko ya wanke huskarsa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni. Tunda umarnin Allah yana tabbatuwa ne ta umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. In Allah yayi umarni yaya ake yin kaza, to Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai nuna mana yadda ake yi. Kenan abin da yake nufi a nan, ya wanke huskarsa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna yadda ake wanke huska. Kaga a wannan wuri yana nuna mana cewa wajibi ne ga duk mutunan da ke buƙatar irin waɗannan fada'il, wannan falala, wannan lada da wannan daraja da ake samu cikin arwalla, to wajibi ne mutum ya yi arwallarsa kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a yi arwalla. Mutum ya samu yaya sifar arwalla Annabi sallallahu alaihi wasallam take. In ba ku manta ba, karatunmu na ƙarshe da muka yi a majalisi na Addu'a wal Irshad, mun yi tsokaci kaɗan dangane da sakaci da muke yi wajen koyan arwalla ko koyan wasu ibadodi da muke ganin kamar ba su da wahala ko kamar mun koye su. Akwai wasu abubuwa daga cikin, akwai wasu ibadodi daga cikin ibadat waɗanda rashin zama gaban malami mu koyi yadda ake yin su shi ke kawo muna ba ma iya su, kuma ba mu san ba mu iya su ba. Ranar na ce mana yau idan ka tara mutum 10 ka ka musu abun arwalla, ka ce su yi maka arwalla, ka diba ka gani shin irin arwallan nan da suka yi ita ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi, sai ka samu sama da mutum 7 ko 8, kan in zurfafa ko kashi ya ce ko 9, a bar shi dai 8 kin, tunda yanzu ana samun ɗaliban ilimi masu halartuwa majalis, ba 'yan sauraron wa'azi kaɗai ba. Sai ka samu 8 ko 7 ba za su iya zaunawa su karantar da kai ko su yi ma arwalla yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi arwallarsa ba. Saboda dalilin mi? Galibi muna koyan ibadodinmu ne ko arwallanmu ƙaƙa nigga ana yi, ƙaƙa ni taso nigga babana na yi, ƙaƙa ni taso nigga mahaifina na yi, ƙaƙa ni taso nigga ana yi, ta koyan al'umma ko ta koyan yadda ake yi ta nan na iya. In ka tambayi mutum 10 sai ka samu 8 ko 7, da wahala ka samu waɗanda sun ka zo gaban malam ya koya musu yadda ake arwalla. Kai ba arwalla kaɗai ba, ka ɗauki Suratul Fatiha. Wallahi cikin mutum 10 da wuya ka samu 3 waɗanda sun zo gaban malam ne ya koya musu suratul Fatiha, suka kawo ma malam wannan suratul Fatiha, ya tabbatar musu ko ya tabbatar mai da cewa lalle ya iya suratul Fatiha? Da wahala. To waɗannan ƙananan abubuwan da muke gani su ne asalin ibada, kuma galibinsu sai ka iske mun wadatu da koyon su gaban malam. Shi yasa yanzu sai ka samu mutum 8 cikin 10 ba su iya karatun Fatiha ba. Sai ka samu mutum 8 cikin 10 ba su iya karatun Fatiha ba, saboda ita Fatiha na 'yar gida ce. Tun liman na karantawa kana ɗan ƙaramin yaro kana shi, ta nan ka iya ta. Kullum ana karanta ta, sai kaga ka wadatu da ka zo gaban malam ya koya ma ita, kuma malam ya tabbatar ma da cewa lalle ka iya Fatiha. Shi yasa duk wanda ka tadda ya karanta ma Fatiha, sai ka iske akwai gyara cikin ta. Kai wallahi hatta limammai malamai, kana samun babban malami ya amsa sunansa malami, in zai karanta ma Fatiha sai ka ji kamar ana sassaka duci. Saboda shi karatun Qur'ani da kuka gani, wai dan ka iya larabci ba zai sa ka iya karatun Qur'ani ba, sai ka zo gaban malamin da yake masanin Alqur'ani ya koya ma Alqur'ani. Zaka samu malami fa cikakken malami, amma in yana karanta ma Fatiha wallahi sai ka ji abun babu daɗi. Akwai wurare da yawa da suke ba mutane wahalar koyo ko wahalar karatu, musamman cikin suratul Fatiha. Ka ɗauka iyyaka na'budu, iyyaka, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Zaka ji mutum ya ce nasta'in, nasta, galibi na ake samun kuskure. Nasta, wannan ta'un, ta'un maftuha ba ta da alif. Nasta'in, nasta'in, sai ka ji ya ce nasta'in. Koko ihdina siratal mustaqim, musta, sai ka ji an ce mustaqim. Koko ka ji ya ce mustaqim, wannan kafun a maida ta kafun. Galibi malamai wa limami, limami zaka samu wa limami cikakken limami mai ba da sallah yana faɗin waɗannan kurakurai. Saboda karatun Kur'ani shi ba makawa sai ka zamna gaban malamin da ya san Kur'anin, shi zai koya ma Alkur'ani, kuma shi zai tabbatar maka da cewa lalle ka iya. Yanzu malamin da ke cewa nasta'in ko nastaqim, yanzu kuma yanzu yana karantar da Kur'ani, yana koya mutane Kur'ani, yanzu zai iya koya ma wani kai abun da baka iya ba? Laraba ke cewa faqidu shay'i la yu'tihi. Kai baka iya da kyau ba, kuma kai zaka koya ma wani. To waɗannan ƙananan abubuwa da muke ganin su ƙanana ne, sai ka ga galibinmu ba ma zama gaban malami ya koya mana kuma ya tabbatar da cewa mun iya kafin mu tashi muna yi. In ka samu mutum 10, wallahi takwas duka za ka samu ba su zamna gaban malam ya koya musu Fatiha ba, malam ya ce lalle wani ka iya Fatiha. Ga tambaya na yi, kai ka ba kanka amsa, kai da ke nan zamne ko kai da ke saurare na, tsakaninka da Allah wani malami ne ka zo wurinsa ka koyi suratul Fatiha, malamin da ya iya karatun Kur'anin ya ƙware, shi ya koya ma Fatiha, ya zo ka zo wurinsa ka karanta mai, ya ce lalle wane ka iya Fatiha, ka ta karanta ta cikin sallah? Tsakaninka da Allah wani malami ne ya koya ma Fatiha ya ce ka iya? Kowa shi baka ne amsa. Za ka ga dai na taso na iske ana yin ta da can ni cince ta, saboda dama 'yan gida ce. To kuma duk abin da za ka cintso shi sama hanya, wallahi sai ka iske ba za ka iya shi da kyau ba. Me yasa kake gani ana samun takon saƙa da ladanni masu kiran sallah? Saboda galibi kiran sallah kullum kana shi ne ta shi ka iya shi, sai kai ma da nan ka koma ladan.
Arwalla dama daga gani ka iya ta, kaga da an wanke kaza sai kaza sai kaza, baka taba zama gaban malam ya koya ma yadda ake arwalla ba. Haka suratul Fatiha, baka taba zama gaban malam ya koya ma Fatiha, malamin da ya iya kuma ya ce ma ka iya. Fatiha da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi wanda muttafaqun alaihi, hadisin Abu Umama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi. Annabi yake cewa babu sallah ga duk wanda bai karanta suratul Fatiha ba. To kaga sai kaga waɗannan abubuwan da muke gani ƙanana ƙananan su ne muke da buƙatar a iya su. To amma sai ka iske ba ma koyon su gaban malamai, ba ma koyon su gaban malamai. Fatihan nan dai da wahala ka samu mutumin da zai zamnawa gaban malam shi koya ma. Haka arwalla, da wahala ka samu mutumin da ya zo gaban malam, malam ya ce mai e arwalla gabana in koya ma ga yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake arwalla. Babu. Ka iske mutum ya yi shekara 50 cikin addini bai iya da ya kama ba, saboda an ɗauke ta kara zube. Kaga mutum ya yi shekara 50 yana musulmi bai iya suratul Fatiha da kyawu ba. Wallahi ƙalubale da yawa daga cikin limamai ba su iya Fatiha ba, da yawa. In ka yi sallah bayan limami 10 sai ka samu kusan 6 ba za su iya karanta Fatiha da kyawu ba. Wani babban malam za ka samu, babban malami ne, babban malami ne, ya shahara, amma saboda shi Qur'ani falala ce daga Allah, falala ce, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Kuma shi Qur'ani ko da yaushe yana buƙatar sai ka zamna gaban wani wanda yake ƙwararre ya koya ma shi. Ba a koyan shi ta hanyar saurare, ba a koyan shi ta hanyar ji, ba a koyarsa dan ka iya larabci. Dole sai ka zamna gaban masanan Qur'ani su koya ma yadda ake Qur'ani, sannan ka iya karanta shi da kyawu. To kaga wannan sahabi Abu Najih sai yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, ka koya mini yadda ake arwalla, yaya ake arwalla. Ka shi hikimar Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma bai koya mai arwallar ba gaba ɗayanta. A'a, me Annabi ya fara yi mai? Sai Annabi ya fara faɗa mai falalar arwalla. Malumai suke cewa hikimar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan wuri, in an ka faɗa ma falalar abu, to shi zai zaburar da kai wajen bin hanyar wace hanya ake bi a yi abun. Yanzu in ce ma ga wani wuri da ake samun miliyan 50, misali, ala sabilil misal. Yanzu wannan miliyan 50 ƙin da na faɗa ma, ita za ta jayo ka sai ka tambaye ni ko ka bi hanyar wace hanya ake bi don a samu miliyan 50 ƙin nan. Sai na fara ma da kuɗin tsaba su ga sunan garabasar gata nan zube. Yanzu ya rage gare ka da kashi garabasar, kai da kanka za ka bin wace hanya ake bi don a samu wannan garabasar. To sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fara faɗa masa irin falalar da arwalla take da. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ce masa, duk mutunan da ya kurkura bakinsa, ya shaƙa ruwa, ya hayace ruwan da a cikin hancinsa, Annabi ce kana wanke huskarka, duk zunubin da ke tsakanin huskarka, wannan ruwan da ka zuba za su kauda zunuban da suke cikin huskarka. Yayin da ka kurkura bakinka, duk zunuban da ka furta na baki, maganar da ka yi ta zunubi a cikin bakinka, kana kurkura bakinka, ruwan da ka kurkura baki su za su tafiyar da duk zunubin da ka yi na baki. Kana shaƙa ruwa, duk abin da ka shaƙa, abin da ƙofofin hancinka suka aikata na zunubi, kana hayace ruwan nan tare da zunuban da ke cikin hancinka za su hitowa ruwan da ke cikin baki, da ke cikin hancinka. Kurkura baki shi ma yana tafiyar da zunuban da suke cikin da ke cikin baki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk abin da ka aikata na zunubi, idza ghasala wajhahu, idan mutum ya wanke huskarsa, kama amarahu Allah, kamar yadda Allah ya umarce shi, illa kharrat khatayahu, sai Allah ya tafiyar da zunubansa na huskarsa, min atrafi lihiyaihi ko lihiyatihi, sai Allah ya tafiyar da zunubansa a gefen, ma'ana gemensa, gashin gemensa. Yayin da mutum yake wanke huskarsa, wannan ruwan da ke zubowa ta gemen mutum, tare da ruwan Allah maɗaukin sarki zai tafiyar da zunuban da ya aikata na kallon ma'ana huskarsa. Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa summa yaghsilu yadayhi, sannan mutum ya wanke hannayensa ilal mirfaqaini, zuwa ma'ana gwiwar hannu. In mutum ya wanke hannayensa zuwa gwiwar hannu, illa kharrat hataya yadayhi, face sai Allah ya tafiyar da kurakuran da ke cikin hannayensa, min anamilihi ma'al ma'i, tare da bi ma'ana gefen ‘yan horuttansa tare da ruwa. Mutum na wanke hannayensa, zunuban da ya aikata na hannaye, Allah na tafiyar da waɗannan zunubai tare da ruwa cikin ma'ana ‘yan yatsunsa na hannu. Wanke hannu kenan. Summa yamsahu ra'sahu, sai mutum ya shafi gashin kansa, ma'ana shi shafi kansa, illa kharratu khataya ra'sihi, face sai Allah ya tafiyar da kurakuran da suke cikin gashinsa min alma'i, tare da ruwa. Fa in huwa qama, bam tsallake ba ko, min atrafi sha'rihi. Yawa, idan mutum ya shafi kansa, sai Allah madaukin sarki ya tafiyar da zunubansa a gefen gashinsa na kai, ma'al ma'i, tare da ruwa. Summa yaghsilu, sannan mutum ya wanke ya qadamaihi, ma'ana kafafuwansa, ilal ka'baini, zuwa ka'baini, zuwa ishiyar kafa, illa kharrat khataya, face sai Allah ya tafiyar da zunuban da kafafuwan rijlaihi, zunuban kafafuwansa, min anamilihi ma'al ma'i, a gefen ma'ana ‘yan yatsunsa na kafa tare da ruwa. Sai Allah ya tafiyar da zunubansa na kafafuwansu waɗanda suka aikata na kafafuwansa. Annabi ya ce fa in huwa qama fa salla, idan ya tashi yayi sallah, fa hamidallah, ya gode ma Allah a cikin sallarsa, ta'ala, Allah wanda ya ɗaukaka, wa athna alaihi, yayyabi Allah maɗaukakin sarki, wa majjadahu billazi huwa lahu ahlun, kuma ya gode ma Allah, ya girmama Allah da abin da Allah yake da shi, ba tare da ya ƙago abin da Allah bai da ba. A'a, ya gode ma Allah, yayyabi Allah, ya girmama Allah da abin da yake shine Allah yake da. Wa farragha qalbahu lillahi ta'ala, kuma ya sanya ya kore zuciyarsa, ya maida ta ga Allah madaukakin sarki shi kadai. Illan sarafa min khati'atihi ka hay'atihi yawma waladatu ummuhu, face wannan mutunan sai ya kuɓuta da zunubansa, sai ya koma kamar ranar da mahaifiyarsa ta haihe shi na zunubai. Duk sai zunubansa sai Allah madaukakin sarki ya shafe masa. Wannan falalar arwalla kadai da kuma tashi ayi sallah nafila raka'a biyu. Wannan kaga ba karamar falala bace ba. Arwalla kadai tana da falala mai girma. In muka ɗauki wannan hadisi, yan uwa masu albarka, za mu ga akwai abubuwan da annabi bai faɗi ba na cikin arwalla, ko akwai abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi ba. Ba annabi ya jeranta masa ba ko ya sifanta masa yadda zai yi arwalla. Annabi ya faɗa mishi falala da kowace gaba da in ka wanke ga irin falalar da za ka samu. In ka wanke hannayenka, duk zunuban da suke na hannayenka sai Allah ya kau da su. In ka wanke kafafuwanka, duk zunuban da suke kafafuwanka sai Allah ya kau da su. In ka shaƙa ruwa, duk zunuban da ka shaƙa na hancinka sai Allah ya kau da su. In ka kurkura bakinka, duk zunuban da suke cikin bakinka sai Allah ya kau da su. In ka shafa kanka, duk zunuban da suke cikin gashin kanka sai Allah ya kau da su. Kaga falala ce arwalla kadai, ka zamna ka yi arwalla yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ba karamar falala za ka samu ba. Kaga ita kuma arwalla ibada ce mai zaman kanta. Ana yin arwalla ba dan za a yi sallah kadai ba. Kurmi yanzu kana son ka samu wannan lada, sai ka tashi ka ɗebo ruwa, kurum ka zamna ka tsabtata, ka buga irin arwallar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kurum ka kare ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Annabi ce duk zunubanka sai Allah ya gafarta masu. Kaga falala ce fa. Ba wai in kana ka aikata wani sabon Allah, ka aikata wani zunubi, in kana son gafarar Allah, kurum tashi ka tabka Allah, kurum kai zaman ka. In dai ba haƙƙin mutane ne ba, In dai ba ka ci amana wani ba ko ka ci haƙƙin wani. In haƙƙin wani ne wannan kuma babu, ko shekara 10 kai kana arwalla, ba su haƙƙin mutane. Haƙƙin mutane Allah bai yafe shi. Wannan shine magana, shine qaulur rajih. Qaulur rajih. In dai haƙƙin wani ne, to Allah bai ya gafarta mashi. Amma wasu ƙananan ƙananan zunubai, wata ta ɗan biyo sai ka kalle mata baya. An gane ko? Kaga ka aikata sabon Allah ko? Ga Allah na cewa ku kame idanuwanku, ku rumce idanuwanka, ghaddul basar. Wasu abubuwa na dai sabon Ubangiji, ka aikata wata ƙarya cikin kuskure, wani ɗan kuskure dai ka aikata, to irin waɗannan ayyukan na alkhairi na arwalla duk sai su kankare ma zunubanka. Mafhum? Kaga arwalla kadai tana gafara, tana kankare. To kuma mutunan da ya tashi yayi arwalla kuma sai ya tashi yayi sallah raka'a guda biyu, shine Abu Najih yake cewa wanda yayi haka kuma ya sa zuciyarsa kurum ta dogara ga Allah, ba abin da yake tunawa illa girman Allah da haɗuwarsa da Allah cikin sallarsa, ya girmama Allah, ya yabi Allah, ya kambama Allah da abin da yake Allah na da shi, Annabi ya ce duk zunubansa sai Allah madaukin sarki ya gafarta masa, sai ya koma kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Kurum gobe da sahe, bayan rana ta dago, ƙarfe 10, ka tashi ka yi irin arwallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. In ka ƙare sai ka shiga cikin gidanka ko cikin ɗakinka ka yi sallah raka'a guda biyu. Insha Allah in ka yi dan Allah sai ka samu wannan falalar. To za mu ganin ga aikin alkhairi nan gashi nan ana ta bayyana mana, amma in ba Allah ya madaukin sarki ya mutum gam da katar da alkhairi ba zai iya ba. Mu samu mu kammala wannan hadisi ko mu kammala wannan babi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan ya ƙara wannan bayani ya faɗa masa falalar arwalla. Fa haddatha Amr ibn Abasata bi hadha alhadis. Amr dan Abasa sai ya ba da wannan labarin wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai ya ba wanda yake Aba Umamata sahiba Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ba Abu Umama wanda yake sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya bashi wannan labarin wannan hadisi. Shi Abu Amr ko Amru ya ba Abu Umama ya bashi labarin wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Fa qala lahu Abu Umamata, sai Abu Umama yake ce ma Amru, unzur ma taqulu fi maqamin wahid yu'ta hadha ar-rajul. Abu Umama yake tambayar Amru, yake cewa ya kai Amru, shin wannan falalar da ka faɗa, shin a wuri guda ne za a ba mutum wannan ladar? Dan kurin mutum yayi arwalla, mutum yayi sallah, za a gafarta masa zunubansa gaba ɗaya kamar ranar da mahaifiyarsa ta haihe shi? In ka kurkura baki a hidda ma zunuban da duka aikata na baki. Kamar shi Abu Umama yana mamakin wannan falalar, kamar falalar ta yi yawa ai. Shine yake ce mishi unzur ma taqulu, saurara ka ji wanga labari da ka faɗa ya kai dan uwa, fi maqamin wahidin, a cikin wuri guda, yu'ta hadha ar-rajul, za a ba mutum wannan falala, za a ba mutum wannan lada. Yana mamaki kamar labarin gada da ka faɗi, sake bincikawa. Kamar yanzu in zo in ba da labari ne in ce ai ga wani kaza, ga wani kaza, ga wani kaza, ga wani abu mai mamaki, sai wani ya ce mini wani labarin nan bibice shi, haka nan ne ko abin nan da ka faɗi kamar falala ta yi yawa har ta wuce iyaka ko? Na'am. Shine sai yake cewa bibici labarin nan da ka faɗa. Fa qala Amru, sai Amru wanda ya rawaito wannan hadisi yake cewa ya Aba Umamata, ya kai Abu Umama, laqad kabirat sinni, tabbat shekaruna sun yawaita, ba'ana na mayyanta, na girma, kabirat sinni, ina da shekaru masu yawa, wa raqqa azmi, kuma ƙasusuwa na sun yi rauni, waqtaraba ajali, sannan kuma ajali na ya kusanto. Gani ina da shekaru masu yawa, ga ƙasusuwa na sun yi rauni, kuma gashi ina kusanto Ubangiji, ina kusantar kabari. Wa ma bi hajatan an akdhiba ala Allah ta'ala, mi zan samu in na yi ma Allah ƙarya, wala ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kuma mi zan samu dan na yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya.
Na mayyanta, ƙasusuwa na sun yi rauni, sannan shekaru sun kama ni, kuma gane ina kusantar kabari. Ni zai sa in yi ma Allah ƙarya ko in yi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙarya? Yake cewa laulam asma'ahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa marratan aw marrataini, da a ce ban ji wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba so ɗai ko so biyu, aw thalasan ko so uku, hatta adda sab'a marratin, sai da ya ce har so bakwai. Inda ban ji Annabi ya faɗi wannan hadisi ba sama da so bakwai, ma haddathtu abadan bihi, da wallahi ban faɗi wannan hadisi ba. Ba dan na ji Annabi ya faɗi wannan hadisi ina nan ba so ɗai, ba dan na ji Annabi ya faɗi wannan hadisi so biyu ba, ina nan sama da so bakwai Annabi na faɗin wannan hadisi, ba dan da na ji so bakwai ba, da wallahi ban ba da wannan labarin wannan hadisi ba. Walakin ni sami'tuhu akthara min zalika, sai dai na ji wannan hadisi sama da so bakwai daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ba wai na ji shi so guda ne ba bale in ce namanci, na ji shi sama da so bakwai daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Rawahu Muslim. Wannan hadisi al-Imam Muslim ya fitar da shi. Ƴan uwa masu albarka, wannan hadisi yana nuna mana sa rai da rahamar Allah. Kan mu yanki tsammani daga rahamar Ubangiji. Ko da yaushe mu sa kwaɗayin mu cewa Allah zai muna rahama duk tabargazar da muka aikata cikin rayuwa. In dai mutuwa bata zo ma ba, in dai kana raye, in dai rana bata hito ta yamma ba, duk abin da ka aikata na sabon Allah ka kwaɗaita rahama, ka sanya tsammani, ka kaɗaita cewa Allah zai gafarta maka. Hanyoyin gafara wurin Allah suna da yawa. Shi yasa ya kawo mana wannan hadisi, arwalla kadai na sa Allah shi gafarta ma zunubanka ka koma kamar ranar da mahaifiyarka ta heka. Arwalla kadai. Da sharadi in ka yi ta yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi. Ko? In ka yi ta, kamar da nace ba kowa wanda yake yin ta yadda Annabi ya faɗi ba. Ba mamaki sati mai zuwa mu zo mu yi bincike yadda ake arwalla. Ka ta majalisin yayi kaɗan kuma. Eh? Ka ta yaƙi tahowa. Saboda zan hango wani can na baya in ce wani tashi gwada mana yadda Annabi yake arwalla. Yaya Annabi yake yi? Sati mai zuwa insha Allah kamar yadda muka ce za mu yi sifa ta yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake arwalla. Ba sai an sa wani ba ko? Eh? Ba sai an sa wani ba. A sa ko?
Kuma yadda kuma sai a bibiya ga karatun ya zauna.
Eh, in nace sawa zan yi ina tsoron majalisin ya kwabro. Wani hiki zakwa rana wata yau sai sati mai zuwa ya dawo. Za mu yi insha Allah yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake arwallarsa, tun daga kawo abun arwalla har zuwa ƙara arwalla. Har zuwa ƙara arwalla. Sai kaga abin da kake aikatawa shin haka nan ne? In akwai gyara sai kai ƙoƙari ka gyara. Inda gargajiya ta shiga sai kai ƙoƙari ka shaye gargajiya. Inda bid'a ta shiga sai kai ƙoƙari ka shaye. Shi zamanto dai ko da so ɗai ne ka samu yadda ake arwalla a ilmance a addinance kuma gaban malami. Allah ka samu dace. Saboda shi addini al'ilmu bita'allum. Innamal ilmu bita'allum. Shi ilimi addini ana koyon shi ne da koyo. Eh, ilimi ta hanyar koyo ake iya sa. Ba ta hanyar na gani ba. Ba ta hanyar na gani ba. Kuma kamar yadda ne bayani, wasu ƙanana ƙananan abubuwan da muke ramma, da muke rena su, da muke ganin su ba komi ba, to su ke sa su ne asalin ibada, kuma su ke sa sai ka iska mun kasa yin ibada mu yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Kuma waɗanda su ne asali. Kamar da nace arwalla, ba kowa ba ne ya koyi arwalla gaban malami. Karatun Fatiha, ba kowa ba ne ya koyi karatun Fatiha ga malamin da ya iya karatun Fatiha. Tadda iqama, ba kowa ba ne ba ya koyi yadda ake tadda iqama gaban malam. Kiran sallah, ba kowane ladan ba ne ya koyi yaya ake kiran sallah yadda Annabi ya karantar da kiran sallah. Waɗannan abubuwa da muke gani su ne tushen ibada, kuma sai kaga ƙanana ƙanana muke ɗaukar su, kuma sai ka iska mafi yawancin mu ba mu koye su gaban malami ba. Ta hanyar na ga ana yi, wasu kuma ga hanya muke tsintsar su. Ga hanya kamar sallama da nake ta faɗi, sallama ko? Wane ne ya koyi ya ce malam da Allah koya mini yadda ake sallama? Saboda tun ana goye da kai ka iyata. To ana goye da kai Kana ana goye da kai kaji ana sallama nan ta nan ka iyata. To dama ka taso ka ji ana salamu alaikum, salamu alaikum, sai kai ma ka ci gaba da cewa salamu alaikum, saboda ba mu koye ta ba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ake yin sallama. Wannan mun sha haɗa so wani bi sai ku ta ganin ƙanana, mu kuma muna tashin abubuwan na ta faruwa cikin mutane. Kaga babban mutum ya zo ya ce ma salamu alaikum ko salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wani zai ce to malaka aka ake cewa. Dukkan mu ɗaliban ilimi ne, koyo ne muke yi. Insha Allah in dai mutum na zuwa majalisi wurin karatu, insha Allah kaɗan kaɗan mutum zai samu fa'ida, ko mutum ya samu ilimi mai amfani, kuma ya yi ibadarsa cikin hujja da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Mu ƙara wannan hadisi na ƙarshe cikin wannan babi. Wa Nabi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari ya da Allah ta ƙara tabbata a gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza arad dan mu samu wannan fasarori ne na wasu kalmomi dan mu samu mu kammala, lokaci bai isan mu. Yake cewa daga Abu Musa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza arada Allah ta'ala rahmata ummatin, idan Allah madaukakin sarki yana son yayi ma al'umma rahama, idan Allah ya nufin yi ma al'umma rahama, qabada nabiyaha qablaha, sai Allah madaukakin sarki ya tafiyar da annabin wannan al'umma, ma'ana Allah ya ɗauki ran wannan annabin kafin ya tafiyar da wannan al'umma. Faja'alahu laha tarafan, sai Allah ya sanya shi wannan annabin ya sanya ma wannan al'ummar shine wanda zai wuce gaba, wa salafan, kuma ya zamanto ma'ana magabacinsu, baina yadaiha, gabanin wannan al'umma. Idan Allah na nufin ya yi ma al'umma rahama, sai Allah ya fara ɗoke ran wannan annabin wannan al'umma, dan wannan annabin ya kasance shine jagora, shine mafi ma'ana wanda zai wuce gaba, kuma sai waɗannan al'umma su yi koyi da wannan annabin da ya riga ya tahi tsakanin wannan al'ummar. Wa idza arada halakata ummatin, idan Allah madaukin sarki ya yi nufin halaka al'umma, azabaha wa nabiyuha hayyun, sai Allah shi azabtar da wannan al'ummar, annabin yana raye. Fa ahlakaha, sai Allah shi halaka wannan al'umma. Wa huwa hayyun, wannan annabin yana raye, yanzuru, annabin yana kallo ana halakar da wannan al'ummarsa. Fa aqarra aynahu bi halakiha, sai Allah ya sanyaya idanun wannan annabin ta halaka wannan al'ummar. Saboda ni hina kadzabuhu, yayin da wannan al'ummar suka ƙaryata wannan annabin, wa asau amrahu, kuma suka saba ma al'amarin wannan annabin Allah. Kahin mu karkare, wa zai faɗa muna dalilin da ya sa malam ya kawo wannan hadisi? In na yi bayani za ku fahimci abin da dalili, amma mu bar shi haka. Wa zai faɗa mana? Ai in ba ku manta ba, muna karatu cikin babun raja'i, babi da ke magana kan sa rai, falala da Allah madaukakin sarki ya ma al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al'umman mu. Menene abin da za mu tsuntso wanda ya danganci wannan babi a cikin wannan hadisi da mun karanta na ƙarshe? Na'am.
Shi ma da wanga hadisi yana nuna Allah
Jamil jiddan. Kai, amma an yi shiru kuma ɓangaren ga. Magana sa ita ce, wannan hadisi yana nuna cewa mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunda hadisin ya nuna mana cewa in Allah na son al'umma da rahama, ko in Allah ya yi nufin rahama ga al'umma, sai shi mi sai shi fara ɗoke ran annabinta, don ya kasance shi ne jagora, kuma shi ne wanda zai zamantowa zai share mana hanya gaban Allah Maɗaukakin sarki. Kaga mu kuma Allah ya karɓi ran annabi mu kafin mu ko? Kaga wannan sai ke nuna mana cewa wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana da falala, tana da rahama, Allah Maɗaukakin sarki na nufin rahama gare ta. Sai kasan sai yake cewa in Allah na son azaba ga al'umma, ko in Allah ya nufin azabtar da al'umma, sai shi azabtar da al'ummar wannan annabin yana raye. Saboda mi? Dalilin da yasa Allah zai musu azaba, saboda sun ƙaryata annabin, sun ƙi yarda da annabin, ba su bi shi ba. Dan Allah ya sanyaya idanuwan wannan annabin, sai Allah ya azabtar da su, annabin yana raye yana kallo. Kenan wannan hadisi yana nuna mana cewa mu al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah na son mu da rahama, kuma Allah na ƙaunar mu, ta yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rigai al'umma sa tahiya, su za mu biyo bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wanda wannan shine ƙarshen wannan babi. Abinda muka karanta cikin wannan babi, Allah ya ba mu amfanin sa, kuma rahamomin da suke cikin wannan babi, Allah madaukin sarki ya samu dace da su, kuma Allah ya ba mu ikon aikata su. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Abin da ya saukaka kenan. Karatun muna yin shi ne gaskiya ba cikin natsuwa ba, saboda ƙaran wancan abin yana ta yadda natsuwa ta ƙwarai, wancan ma'aikata da suke aiki a cikin wannan wuri, da kuma yanayin canji da muka samu, wanda insha Allah sai idan Allah madaukin sarki ya kai mu sati mai zuwa. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya ɗaukaka sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai. Masu taimakon addinin Allah a ko'ina suke, da dubarar su da hikimar su da ƙarhin su, Allah madaukin sarki ya taimake su duniya da lahira. Masu yi ma addinin Allah zagon ƙasa, Allah madaukin sarki ya magance muna su. Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa ta mai albarka. Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu. Malamanmu, Allah ka gafarta musu. Abinda muke karantawa, Allah ya sa ya zamanto sanadin ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Allah ya sa ya zama muna sadaqatu jariya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.